Kuma yanayin yadda shi shirin yake zube ban ƙwarya, kawai za a juye ne da daɗi ba daɗi. Saboda haka ni a wannan gabar ina haƙurƙurtar da magabatanmu shugabanni sojoji cewa za mu faɗa ne. Na farko dai zan so masu kallo da sauraro su fara fahimtar ma'anar wato ɗan ita mulkin sojan ma a taƙaice. Idan kai magana akan mulkin soja, to mulki ne da ya ɗori akan abin da ake cewa kama karya da farko kenan. Mulki ne wanda yake a duk lokacin
Wato ban tari hanzarinka ba, bi ma'ana mulki na farar hula ya fi samun yancin kai da su al'umma suka fi jin daɗi a kai.
Alhamdulillah, za Yawa, za mu zo wannan gabar.
Shi ne abin da ake tabbatu a So da dai kawai mulki na kama Babu yanci, babu kuma wadatar da zaka samu al'umma su wadatar a kai dai.
Yawwa. Ka san akwai yar magana da zaka faɗa wanda zaka sauƙaƙa wa masu kallon, ba ma sai kai ma ka wahala da yawa ba. In aka fahimci shi mulkin sojan, duk lokacin da soja yake shigowa kwata yake yi. Don haka farkon abin da mutum yake rasawa shine yanci. Idan muka yi maganar ci gaba waɗannan shekaru da ƙasar ta ɗauka, za mu duba ɓangarori daban. Misali, a matsayina na ɗan ƙasa ina da buƙatar ilimi, soja ya bani ilimi yadda ya kamata. Ina da buƙatar communication, sadarwa, soja ya bani sadarwa. Ina da buƙatar ruwan sha, soja ya bani. Ina da buƙatar lafiya, soja ya bani. Ina da buƙatar 'yancin faɗin albarkacin bakina, ina da shi. Ina da buƙatar zirga-zirga daga nan zuwa can, soja ya bani. Ka fahimta? To don haka farkon abin da shi soja yake yi shine yana mai da kowa ba kowa ba ne ba. Da ya duro, kundin tsarin mulkin da yake jagorantar ƙasar shi yake fara mutsitsikewa, sai ce daga yau ya daina aiki. Jama'iyyun da aka zaɓa, majalisosin da suke yi wa ƙasa aiki, zai ce ya soke su. Sai dai koma kuma dikiri, wato waɗansu 'yan tsirarin mutane ne suke ƙunso wani abu su ƙunsa maka, kuma duk yadda aka dama dole ka karɓa ka sha.
Ko da daɗi ko ba
Ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan ita ce shimfiɗar farko da za mu fara yi. So idan muka ɗauki mutum ni da na ci mulkin farar hula ya fi na soja, ina hujjoji na suke? Na farko, ita ƙasar ta shekara 61 'yan ƙasa suna juya ta. Amma idan ka ɗebi waɗannan shekaru 61 ɗin, kusan shekara 40
da suka shuɗe a baya
sojoji ne suke yadda ransu yake so, kawai in suka dama ka sha. Ko ita kanta farar hular, wani abu ne Bahaushe da yake cewa a kura da fatar akuya.
Wato wani ba ka lullaba.
In ka ɗebi shekaru 8 ɗin shugaba Obasanjo, ai soja ne.
Kuma ga shi dai a farar hula ki.
Kawai fatar akuya ya je ya lulluɓa, ya zo ya yi sojancinsa.
Ma'ana daga shekara ta 1999 Zuwa shekara ta 2007, kaga kimanin shekaru 8.
har zuwa da bakwai. Shi ma soja ne. In ka ɗauki yanzu wannan gwamnatin da take ci yanzu, ita ma soja ce ai.
Hujja.
Baba Buhari, ko lokacin da ya shigo, shi kansa ya fi so ka ce da shi GMB akan PMB. Daga baya ne da yanayi ya zama dole sai dai kai wannan. Saboda haka idan za mu yi wa darasin adalci, kamar yadda nake fara faɗa da farko, akwai batun 'yancin faɗin albarkacin baki, shi za mu fara faɗa. Kundin tsarin mulkin Najeriya, duka kundayen guda uku sojoji ne suka yi su, waɗanda dai ake tunƙaho da su har zuwa na ƙarshe wannan na 1999 ɗin wanda ake a kansa. To za ka ga maganganun da ake na 'yancin faɗin albarkacin baki da damammakin kafafen yaɗa labaru masu zaman kansu kamar irin wannan tashar, da baiwa 'yan ƙasa dama su cewa da gwamnati abu ya yi daidai ko kuma abu bai yi daidai ba. Alal misali, a lokacin da ita wannan gwamnatin ta shigo 2015, ta samu waɗansu jami'o'i da aka bayar, aka fara shirye-shiryen gudanar da su wajen guda biyar, sai ta ce ta soke su.
Kai tsaye.
Kai tsaye. To da soja ne, kamar yadda ta yi a 1983, ai ta taɓa yi.
An karo na biyu kenan.
Shine karo na biyu. Lokacin da ta zo 1983, an mai girma marigayi shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Usman Ali Shagari, shi ya fara yin buɗaɗɗen jami'a ta ƙasa, wato National Open University of Nigeria, da cibiya a Abuja. Gwamnatin tana zuwa da ta karɓi mulki sai ta toshe wannan magana.
Sai ta rufe.
Ta rufe. To tun da soja ne, ba dama wani ya yi magana, babu, kawai sai aka zuba ido. Amma wannan da ta zo ta rufe waɗannan jami'o'in, sai aka riƙa caccakarta, aka riƙa zazzagarta. Dole sai ita ma ta tashi ta yi nata jami'o'in, duk da cewa bata farfado da waɗancan ba, to amma ta farfado da waɗansu jami'o'in, duk da cewa kamar yana fara faɗa, kura ce da fatar akuya. To za ka ga cewa na farko, gabaran farko shine 'yanci Civil liberty kwata-kwata babu shi, na walwala da na faɗin albarkacin baki da na zirga-zirga. Idan muka ɗauki juyin mulkin farko da aka fara yi na 1966, shekara ta 1966, abinda sadara ta biyu Kanar Kaduna Nzeogwu ya faɗa shine kundin tsarin mulkin Najeriya da majalisun yankuna an ruguje su. Duk wata zirga-zirga ta gugun mutane ba tare da izini ba an sauke ta. 'Yancin siyasa an dakatar da shi. Sai ƙasa dole sai dai ka saurari doka. Ya ɗan yi watanni wadda ta biyo baya, duk da irin ƙoƙarin da ta yi ta mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Yakubu Gowon, ita ma sai ta ce ta yi adopting abin da, wato ta karɓi abin da na baya suka zo da shi, duk da cewa za ta yi gyare-gyare a kai, amma dai waɗannan ƙudure-ƙuduren su za ta tafi a kansu. Saboda haka sai da aka yi shekara 13 babu kundin tsarin mulkin Najeriya. Kawai abin da soja ya shiga ɗaki ya yi shi za ka karɓa. Kawai haka za a sha. Su ma daga ciki sun takaita zirga-zirga. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, sai Allah ya kawo marigayi Janar Murtala, shi ma ya kama. Yana kamawa, duk dai tsarin ɗaya ne. Abin da ba wani in ka abin da aka kawo maka shi za ka yi. Fita ana iya cewa wani an hana shi zirga-zirga. Haka lokacin da shi ma shugaba Obasanjo din ya karɓa daga 19 daga rasuwar Janar Murtala har zuwa 1979.
Idan mun manta ba, kamar shine mataimakin sa ko?
Shine mataimakinsa. Sai ya karɓa. Saboda haka ko wannan kundin tsarin mulkin da ake ciki, wadda zaka ga cewa demokradiyya ce ake yi amma mai kama da mulkin soja, ai su suka kawo ta. Su suka ɗauke ƙasar daga tafarkin da take a kai, kundin tsarin mulkin siyasar Ingila, wadda akwai wani babba, Allah ya ji kansa da rahama, da muke magana da shi, yake cewa haka kawai rana tsaka aka ɗauke mu daga abin da muka san shi, muka koye shi, muka gaje shi, aka ɗora mu akan tafarkin da ba mu san shi ba, ba mu koye shi ba, ba mu gaje shi ba. In ba soja ba, wa isa maka haka? Ka ɗauki kamar yaro ne wanda yake ɗan rarrafe haka, bai fara gudu ba, yana ɗin irin abin da ake cewa tatata, yana tatata, kawai sai a raba shi da mahaifiyarsa, sai a ƙyale shi. Wani irin tashi kake tunanin zai yi? Ko da ya kai, dole zai zama yana da abu. To haka Najeriya take. Kana da kundin tsarin mulkin da aka baka, alal misali abin da ake cewa parliamentary system of government, su shugabanninmu suka koya, suka haɗu a kai, irin su Awolowo, irin su Sardauna, irin su Nnamdi Azikiwe, da duk waɗanda suka taho, har shi kansa tsarin mulkin sojan wannan ake tafiya. Abin yana daɗi bakin gwargwado, daɗi ba daɗi za a haɗu a ci kurkuɗa, ana tafiya. Sai rana tsaka sai soja ya zo, saboda ba ka da yadda za ka yi da shi, ba tare da training na ko kwana ɗaya ba, sai ya ce maka ya kira constitutional conference. Aka zo aka drafting constitution, aka tabbatar da na 1979. Sai aka ce to yanzu an koma shugaba mai cikakken iko, ba tare da la'akari da irin girgizar tattalin arzikin da shi wannan tsarin zai mana ba. Ai ɗaya daga cikin abubuwan da yake wahalar da Najeriya, ai akwai shi presidential system of government da ake tafiya akai, ita wannan demokradiyya din. Duk duniya ba demokradiyya da ta kai wannan kashe kuɗi. Amma a wancan lokacin, tunda ba 'yancin faɗin albarkacin baki, dole kowa ya shiga ɗaki ya yi shiru.
Bi ma'ana akwai tsokacin da su al'umma suke so su yi, amma saboda
Ba dama, ba dama, ba dama.
Kowa sai kuma ɗaki da bakin shi.
Dole kai shiru shi kawai.
Magana ma za ta haifar da wani ɗamar ido a kai.
A wancan lokacin ka gwada mana.
Ba zai yi ba.
Ba zai yiwu ba.
To mana Abubakar Muhammad Bangarwa, mun ji naka batun. Bara mu leƙa ga shi Muhammad Tayyib Kabara. Na ga dai dukkan alama a bakin suna ta motsi, yana so ya ɗan tsokaci akan batu da ake muke da tattauna kai. Malam Tayyib Muhammad Kabara, ka ji dai abin da shi Malam Bakar Muhammad yake ta faɗan cewa a mulki na farar hula fa al'umma sun fi jin daɗi, saboda dukkan alamu inda baki karkata ta nan yawo yake zuba. Amma kuma sai daga cewa kai allon baka ka ce lalle fa ba haka ba ne. Mulkin soja dai da aka yi shi daga shekara ta 1960 zuwa shekara ta 2021, al'umma sun ɗan warwasa a wannan lokacin. Duk da ke demokuraɗiyya ta yi a tsalle ta shigo a 1999 zuwa yanzu, kusan kimanin shekaru 22 kenan. Ya mai kake ganin alfanun da shi soja ya samar a wannan lokacin zuwa yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa.
Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ni ina tsagin cewa mulkin soja shine mulkin da ya tabbatar da abubuwa na ci gaba ga al'umma. Malam ya yi maganganu daban-daban, ya kawo maganganu daban-daban. To kafin in ardin su in gabatar da maganganun da malam ya faɗa ko in tsokaci a kansu, zan fara yin shimfiɗa. Shimfiɗar tako ita ce, shi abin da ya kamata malam ya fara sani shine shi mulkin demokuraɗiyya, ko in ce siyasa, caca ce. Caca ce. Ita kuwa caca a addinance ma an gaya mana akwai ithim a ciki, manafi ɗin ɗan kaɗan ne ita caca. To kuma babban abin da ake buƙata ga duk wani shugaba, a ɓangare na biyu kenan, babban abin da ake buƙata ga duk wani shugaba shine discipline. Ba wani shugabanci da zai tafi a ce babu discipline a cikin mai tafi, shugabancin ba zai tsaya yadda ya kamata ba.
Ma'ana za a samu rauni a kai kenan.
Eh, za a samu rauni. Ana so a samu jagoranci mai ƙarfi wanda zai faɗa a ji ba tare da an samu rauni ba. Ita ko demokuraɗiyya, abin da take yaƙi, babban abin da take yaƙi da shi shine discipline. Tana yaƙi akan yanci, tana yaƙi akan sai an samu yanci, wanda yancin nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Abin da zai haifar shine a rasa shugabancin baki ɗaya, a rasa ingantattun abubuwa kamar yadda yake faruwa a Najeriya.
Haka ne.
An rasa komai, an rasa jagorancin, an rasa shugabanci, saboda me? An ƙi ajiye abin inda ya kamata a ajiye shi. Idan muka ɗau abin da ya faru tun daga lokacin da aka sami 'yancin kai 1960 zuwa yanzu wannan lokacin, za mu ga sojoji sun yi mulki kusan kamar yadda malam ya faɗa, su ne kusan suka riƙe kaso 70 a cikin 100 na mulkin Najeriya. To amma sai ka duba irin abubuwan da sojoji suka kawo.
Eh, shi ne masu kallo dai suna kallo kuma suna saurara.
Eh, sai ka duba irin abubuwan da suka kawo, sai ka duba sai ka ga sojoji da suka tashi suka yi mulki a Najeriya, kusan duk wani ci gaba, duk wani abu da ake ganin sa, ake kalla, ake takawa, ake amfani da shi a Najeriya, su suka kawo. Saɓanin yan uwan nasu wanda suka yi mulkin siyasa, ba wani abin ci gaba sai lalata Najeriya, sai kai ta ƙasa, sai mutsike ta, sai lalata ta. Yanzu mu ɗauka tun daga lokacin da Ironsi ya karɓi mulki a wajen su Tafawa Balewa, tun daga wannan lokacin aka fara samun ci gaba, Najeriya ta fara tashi, ta fara tafiya, ta fara tashi, ta fara tafiya.
Ma'ana ta fara tsaya da
Ta fara tsayawa da kafafuwanta. A lokacin da Turawa suka zo suka bawa Tafawa Balewa mulki, mulkin gashi mulki ne ake yi, amma Turawan su suke juya al'amuran. An rasa matsaya sosai, an rasa yadda za a tsaya, mulkin baya tafiya yadda ya kamata, su suke ba da umarni.
Bi ma'ana su suke riƙe da madafun
Su suke da riƙe da madafun iko. To amma da sojoji suka zo suka ga wannan abun ba zai yiwu a ce gashi an ba mu yanci amma kuma wasu ne suke juya mu daga gefe ba. Sojoji suka zo suka kwaci mulkin. Me yasa soja ya kwaci mulki a wajen farar hula? Saboda an ki a tafi da mulkin yadda ya kamata. Gashi tsarin an ajiye shi, amma abin baya tafiya yadda ya kamata. Suka zo suka yi fatali da wannan abin, suka karɓa. Da suka karɓa kuma abin ya rinka tafiya yadda ya kamata. Duk wannan ci gaban da muke kalla, duk wannan ci gaban da muke kalla a Najeriya, ba za ka ƙara wani ci gaba wanda farar hula ce ta kawo shi ba, sai dai abubuwa marasa inganci za a zo a ajiye, abin ya ƙi tafiya yadda ya kamata. Yanzu a misali mu ɗau abin da mai girma Sani Abacha na PTA. Kusan PTA a Najeriya, kusan zan iya cewa duk wannan abubuwan da muke takawa aikin PTA ne da Abacha. Shine abin da ya sa duk Najeriya take wannan tsayan. Me aka kawo? Farar hula wani abubuwa suka kawo Najeriya? Ba ka ɗau wasu jami'o'i yanzu misali.
Shi ita PTF ta kawo daga shekara ta 1993 zuwa
Tituna yanzu misali, in ka ɗau titunan da aka giggina, titin da ya tashi daga nan zuwa Kano zuwa Lagos, da aikin PTA ne. In ka ɗau jami'o'i da aka samu irin su Jami'ar Bayero can nisa, duk aikin sojoji ne da suka yi. Amma ba aka ɗauko aiki ingantacce da farar hula ta samar ba, sai lalata Najeriya, sai kai ta ƙasa, sai mutsike ta. Haka ka dubi al'ummar Najeriya ko ka dubi tsarin mulkin Najeriya yadda yake tafiya, ka ce wai ai za ka faddala mulkin farar hula akan mulkin soja, kamar mutanen Najeriya su kalle ka ne su yi ma dariya, domin ba wani abu da za ka iya buɗe baki ka ambata ka ce gashi farar hula su suka kawo Najeriya.
To Malam Ɗayyabu Muhammad Kabara, Bara mu ƙara koma ga shi ɗan uwa abokin aiki wanda Abubakar Muhammad Ɗangarwa ya ga abin kamar ya ɗan baka dariya kan tambihi da shi Ɗayi Muhammad Kabara ke faɗa akai cewa mulkin soja fa ya fi na farar hula, al'umma sun fi jin daɗi. Ya kawo ɗan wasu misalai ma, musamman daga shekara ta 1993 lokacin da marigayi Muhammad Abacha ya karɓa zuwa shekara ta 1998 yayin da rai halinsa, ya samar da wasu abubuwa, har ya bada misali ga ita kanta PTF, ta samar da tituna, ta samar da wasu makarantu da kuma wasu littattafai dai da har ake kaiwa asibitoci domin al'umma su amfana kai. Kana ganin ko anya kai ma ba za ka kai zuwa batun nasu ba kuwa?
To ai alhamdulillah, kamar yadda na fara faɗa da farko cewa za mu ɗauki ɓangare ɓangare ne.
Hakan.
Soja ya zo shekara ta 1966 ya karɓi mulki. A lokacin da Ingila ta miƙa ragamar gudanar da Najeriya a hannun Najeriya, babu wata jami'a a Najeriya sai College University of Ibadan ita kadai.
To kana magana cewa daga 1960 da muka samu yancin kai mu ƙasa baki ɗaya, a lokacin da Turawan mulkin mallaka suka mallaka wa ita a jagorancin ragaman mulki ta ƙasa, babu wata jami'a sai ta wannan
College University Ibadan.
Ita ce a cikin
Ita kadai misali na fara baka.
A cikin misalin.
Na ɗauki ɓangaren ilimi ne kaɗai. Ɗazu ai na yi magana akan 'yancin faɗin albarkacin baki, cewa soja yana hanawa.
Yanzu mun Zuwa ɓangare na ilimi.
Yanzu na ɗauki Ilimi. A wancan shimfiɗa ta na yi magana akan ilimi, na yi magana akan sadarwa, na yi magana akan zirga-zirga da sauransu da asibitoci. To idan ka ɗauki Ahmadu Bello University ta Zaria, ka ɗauki Obafemi Awolowo da take Abeokuta ne nake jin, ka ɗauki University of Nigeria Nsukka, ka ɗauki Defense Academy ta Kaduna, waɗannan duk zamanin su Sardauna, Tafawa Balewa da Nnamdi Azikiwe aka yi su kafin 1966. Yanzu a taƙaice muna da jami'o'i na gwamnatin tarayya wadda hukumar ma'aikatar ilimi ta Najeriya, Federal Ministry of Education, ta gamsu cewa jami'o'i ne na gwamnatin tarayya guda 47
a cikin ƙasa gaba.
A cikin ƙasa gaba ɗaya. A iya lokacin administration na mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya a Goodluck Ebele Jonathan, guda 12 aka samar. Kaga ɗaya kenan. Ga waɗancan guda huɗu da nake gaya maka, in ka zo ka haɗa guda huɗu da guda 12, sun zama nawa?
Sun zama kusan 40 da wani abu.
Sun zama guda 18.
18 kenan.
Ka gane? Sannan idan ka zo ka ɗauki zamanin Shagari, akwai waɗanda aka yi, waɗanda za ka iya picking zamanin da kake maganin Bayero da kake, an yi su 1975 nake jin su, wajen guda kamar ko biyar ne, sai waɗanda Babangida ya yi. To yawancin waɗannan jami'o'in da kake kallo na ƙasa, farar hula ne suka yi su. Haka idan ka zo ka ɗauki airport, international airport, airport ɗin farko, filin jiragen sama na farko international a Najeriya shine wannan na Malam Aminu Kano, Wanda aka yi shi kafin 'yancin kai, wanda aka yi shi tun 1922.
Nan cikin jihar.
To idan ka ɗauki kusan ita ma, ka ɗauki gabar Goodluck Ebele Jonathan, ka ɗauki filayen jiragen sama da ya bayar, sun haura 10 a Najeriya shi kaɗai. Sannan idan ka zo ka ɗauki maganar sadarwa, kamar yadda na faɗa, kowa ya san kafin 1999 a nan gidan a garin Kano nake jin in banda Fawa akwai wata gidan rediyo mai zaman kanta?
Eh, haka ne.
Babu.
Inda ba a san wanda su samun.
Very good. Amma kaga da farar hula suka zo, saboda shi mulkin dimokuraɗiyya baya yiwuwa sai da faɗin albarkacin baki, sai da kare kai. Sannan kuma kamar yadda aka maka ya faɗa gabar farko ta shimfiɗarsa, mulkin demokradiyya ba caca bace ba. In ka ɗauki ma'ana ta demokradiyya, ita ce gwamnatin da mutane suka zaɓa don ta yi musu aiki. Shine dalilin da yasa a demokradiyya, ai na gaya maka, wannan demokradiyyar da ake a shimfiɗa ta, an lulluɓe kura ne da fatar akuya. A cikin mulki da ake yi, waɗanda suke karanta mulki a wajena suke kallon mu, akwai mulkin da ake cewa na kama karya.
To mana bakar da ka koro jawabi, za mu takaita domin mu dan leƙa teburin mu na talla. Masu kallo, bismillah.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka, za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci, wato Facebook.
Da farko, idan ka buɗe browser wayarka, sai ka rubuta www.facebook.com.